Jadelle, wadda muke cewa da robar tsarin iyali, wata hanya ce ta tsarin iyali wadda ake dasa ta a ƙarƙashin fatar hannu, wadda muke cewa da implant. Jadelle tana ɗauke da ƙananan sanda farare guda biyu, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina nuna muku. Ita wannan Jadelle mai ɗauke da sanduna guda biyu kenan, tana ɗauke da wani hormone, sinadari kenan, da muke cewa da levonorgestrel. Shi wannan sinadari yana shiga cikin jini ne bayan an sa shi a ƙarƙashin hannu. Wannan sinadari yana amfani da hanyoyi guda biyu na hana ɗaukan ciki. Hanya ta farko shine yana zuwa ya saka vaginal mucus yayi kauri, yadda idan sperm ya shiga ba zai je ya haɗu da ƙwan mahaifa ba har a samu ciki. Hanya ta biyu kuma yana hana ovulation, ma'ana yana hana ƙwai ya fita daga ovary. Shi wannan Jadelle ɗin, roba hannu kenan, idan aka sa miki kina yin shekara 5 ba tare da kin yi amfani da wata ƙwaya ko condom ba lokacin saduwa. Haka kuma kafin wannan shekara 5 ɗin, idan kina so a cire miki, ko shekara 1 kika yi ko 2 ko 3, za ki iya dawowa a cire miki, ki je ki ci gaba da ɗaukan cikinki. Muka sani yawanci tsarin iyali yakan, idan aka yi miki, yakan ɗan sa ki ciwon kai, ɗan ciwon ciki, ɗan zubar jini. To shi ma wannan Jadelle ɗin idan aka sa miki yakan iya saka al'adar ki ta yi wasa. Haka kuma yakan ɗan iya sa ciwon kan, sai dai na ɗan lokaci ne, daga baya yana dainawa. Haka kuma tsarin iyali karɓa-karɓa ne, wata in ta saka yakan wahalar da ita, wata kuma idan ta saka yakan karɓe ta. So idan kika yi amfani da shi ya baki matsala, sai ki dawo asibiti, sai ki ƙara zaɓar wani tsarin iyalin ɗin, sai ki amfani da shi. Abu na ƙarshe shine idan aka sa miki roban nan, kamar yadda wasu mutane suke cewa tana matsawa, idan aka saka ba ta matsawa. Haka kuma Jadelle baya hana haihuwa, kawai dai yana saka hutu. Idan kika gama amfani da shi aka cire miki, za ki ci gaba da ɗaukan cikin ki. Idan har kin gane wannan bayanin da na yi, ki gaya mana wani kalar tsarin iyali ne ya karɓe ki, wanne ne kuma bai karɓe ki ba a comment section.